Ibadallah, taken hudubanmu shine sadaka maganin bala'i, sadaka maganin musifa, sadaka maganin annoba, sadaka maganin bala'i da tashin hankali. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya mana a hadisi cewa hadisin da Abdullahi dan Umar ya ruwaito, ya ce inna ahabbal a'mali ila Allah, daga cikin aikin da Allah ya fi so, sururu, farin ciki, tudkhiluhu ala mu'minin, da zaka sa wa musulmi farin ciki, ka yaye masa bakin ciki da damuwa, aw taqdi anhu dainan, ko ka biya masa bashi, aw tadrudu anhu ju'an, ko kuma ka raba shi da yunwa. Na'i'ul ma'ruf, aikata ayyukan ƙwarai, ta ƙima sari asu, tana tsare mutum daga kashewar damuwa da bala'i. Bala'i ba zai kada kai ba, ba zai ci ƙarfinka ba, ba zai nasara a kanka ba. Wal afati wal halak, da kuma bala'o'i da halakoki. Haka hadisin Abi Sa'id ya ce filul ma'ruf, aikata abin kirki, abu na ƙwarai, ya ƙi Masari asu, yana raba mutane daga mummunar makoma. Daga ciki akwai hadisin Abi Rafi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa yin sadaka yana toshe mutum ƙofa ƙofa har guda 70 na inda bala'i zai cin masa. Lokacin da rana ta yi kusufi, hankalin jama'a ya tashi a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jama'a suka ɗauka alƙiyama ce za ta tashi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tara su ya musu huɗuba, ya ce rana da wata ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah, ba sa yin kusufi don rayuwar wani ko don mutuwansa. Aya ce Allah yake nuna muku. Idan kun ga haka, ku tashi ku yi ta addu'a, ku yawaita kabbara, ku yawaita sallah, kuma ku dinga yin sadaka. Sai Malam Ibnu Daqiqul Idi yana sharhin wannan hadisi yake cewa wannan hadisi hujja ne akan yawan sadaka lokacin da ake tsoron gabatowar wani bala'i, domin sadaka tana tunkuɗe bala'in da ake tsoron saukarsa. Sannan sadaka tana tsarewa mutane jikunkunansu daga kamuwa da bala'o'i, sannan kuma tana tunkuɗe masifu daga cikin garuruwa, daga cikin al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dawu maradakum bis sadaqa, ku warkar da masu ciwonku da marasa lafiyanku ta hanyar sadaka. Malam Ibn al-Hajj yake cewa abin da ake nufi shine mara lafiya ko wanda yake tsoron kamuwa da rashin lafiya yana iya fansar da kansa daga wajen Allah gwargwadon yadda ya ɗauki tsadar da ran nasa take da ita. Ita domin ba makawa, tunda Annabi ya faɗa, lalle an shiga bala'i aka yi sadaka sai an ga tasirinta. Ita domin mai ba da labarin mai gaskiya ne, wanda ake ba da labarin zai yin kuma mai karamci ne ko mai alheri ne. Wani mutum ya zo ya samu Abdullahi dan Mubarak, ya ce ciwo ya fito min a gwiwa, shekara 7 ina fama, na je wajen likitoci daban-daban suna bani magunguna iri-iri ina gwadawa, har yau ba a yi nasara ba. Sai ce kaga kaka ɓata kanka lokaci, tunda likita ya yi iyayensa ba a samu lafiya ba, ga wata shawara, tafi inda babu ruwa ka je ka haƙa rijiya, kai tawassali da wannan ruwan. Ya Allah, yadda na ɓuɓɓugar da ruwa jama'a suke sha, suke wanka, suke alwala, suke sallah, ni kuma ka sa wannan kurjin nawa ya warke. Da ya je haƙa wannan rijiya, jama'a suka fara ɗiban ruwa, sai je gindin rijiya ya tawassali, nan take sai kurjin ya warke. Ita to kaga kenan a nan wannan abin da manzon Allah ya faɗa cewa ku warkar da ciwukanku na marasa lafiyanku da sadaka, gashi ya yi maka tasiri. Malam Ibnu Qayyim yake cewa Sadaka tana da fa'idodi da dama. Fa'ida ta farko, tana kiyaye mummunar makoma. Sannan na biyu, tana tunkuɗe bala'o'i. Sannan na uku, tana sharewa mutum kurakurai. In ka fiye kurakurai, to ka yawaita sadaka. Sannan tana tsare dukiya daga halaka. Sannan tana jawo arziki. Sannan tana sa wa zuciya farin ciki. Sannan tana durmuza hancin shaiɗan. Sannan tana jawo aminci tsakaninka da Allah. Sannan tana tsarkake zuciya daga rowa. Sannan takan jawo Allah ya so mutum, mutane ma su so shi. Sannan tana suturta wa mutum kurakurai. Sannan ta ƙara wa mutum albarkar rayuwa. Sannan takan jawo addu'o'i daga mutane su ce Allah ya saka da alheri. Sannan tana tunkuɗe wa mai yin ta azabar kabari. Sannan za ta zame masa inuwa ranar alkiyama. Kuma sannan wannan sadaka tasa za ta zame masa ceto a gaban Allah. Sannan yawan sadaka yana sauƙaƙa masifun duniya. Sai Malam Ibnu Qayyim ya ci gaba da cewa domin sadaka tana da tasiri mai yawan gaske wajen tunkuɗe bala'o'i. Ko da ko wanda ya sadakan nan fajiri ne, ko da wanda ya sadakan nan azzalimi ne, ko da kafiri ne. To ba shi yasa muke ganin su kansu ƙasashen Turai ai sun fahimci amfanin taimakawa raunana da masu sadaka. Ga su ba musulmi ba ne, amma ka auna yawan sadaka da kyaututtuka da alheri da ake yi a duniya, su suke ɗaukan kaso 70 a ciki. Wannan yasa Allah yake ba su duniya. Ko da bala'in nan ya taso na coronavirus, za ka ga manya-manyan masu arzikin duniya waɗanda ma ba musulmi ba, biliyoyin kuɗin da suka fitar suka bayar a tallafa, waɗannan kuɗi da yawa suke. Akwai wanda ya buɗe Twitter ya bayar da sadaka ta dala biliyan 1, wato miliyan dubu sau dubu ya ɗauka ya bayar, ko baya sallah, ya ce saboda Allah ya tunkuɗa wannan bala'i. To kaga abin da Allah zai masa, iya aikin jin kai, sai Allah ya ƙara masa arziki, ya ƙara masa kwastoma, ya ƙara masa lafiya, inda yake sai Allah ya raba shi da wannan bala'i. Malam Ibn Qayyim ya ce ko da kwa fajiri ne ko kafiri ya ga wata musiba ta taso masa, ya kama sadaka, ya kama aikin kirki, ya kama aikin alheri, to ko da a duniya ne sai Allah ya tunkuɗe masa bala'i sakamakon haka. Saboda ya ce wannan sadaka tana tunkuɗe dangogin bala'i da masifu. Ya ce wannan al'amari ne sananne a wajen mutane keɓantattunsu daga magarinsu. Kuma ya ce mutanen duniya ga baki ɗaya sun amince da wannan domin jarrabawa aka yi aka gani. Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yarda. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je kogon Hira, suka haɗu da mala'ika Jibrilu. Shine ganin farko da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wa mala'ika Jibrilu. Don haka yanayin da ya ga mala'ikan sai ya zama ya sa shi cikin wani irin yanayi. Da ya dawo gida yake cewa, ku lulluɓe ni, ku rufe ni, ku lulluɓe ni. Ta ce, me ya faru? Ya gaya mata abin da ya gani, ya ce ina jin tsoro kada wani abu ya same ni. Ta ce a'a, kalla wallahi la yukhzika Allahu abada, wallahi Allah ba zai tabar da kai ba. Ta ce Allah ba zai taɓa barin wani abu ya yi nasara a kanka ba ko menene. Sai ta faɗi irin halayensa. Malamai suka ce duk wanda ya sifatu da irin waɗannan halaye, Allah yana sauƙaƙa masa bala'i, yana sauƙaƙa masa musifa, yakan kuma kare shi daga ita. Ta ce innaka latasilur rahim, kai an san ka da sada zumunta, wa tahmilul kal, an san ka da ɗaukan nauyi. Mutum zai zo ba shi da shi ko yana cikin wata wahala, ka ɗauke masa nauyi. Wa taksibul ma'du, wanda ba shi da jari ko ba shi da sutura ko ba shi da abinci, ka tattala masa abincin ka bashi. Wa taqarid daif, sannan an yi baƙi kana musu gara su tafi suna addu'a. Wa tu'inu ala nawa'ibul haqq, duk wata harka ta gaskiya kakan shiga ciki ka ba da gudunmawa. To duk mai irin waɗannan halaye na taimakon jama'a, irin waɗannan halaye na kirki, irin waɗannan halaye, to Allah ba zai kaskanta shi ba. Jama'a, muna fuskantar watan azumi. Watan azumi ya zo mana a wani irin yanayi guda biyu.
Shine zafin rana da ake fuskanta da kuma zafin ajihu na talauci, ga kuma coronavirus. Wato muna da virus guda biyu, virus na talauci da kuma virus na corona. Waɗannan abubuwan guda biyu sai mun roƙi Allah iyaye mana. Sannan ga wata babban ibada guda biyu waɗanda dukkan su rukunai ne daga cikin rukunan addinin musulunci. Duk mun samu kanmu a yanayi wanda ake fuskantar barazanan yiwuwansu cikin jin daɗi, shine aikin hajji da kuma azumi. Har wasu ƙasashe ma wasu malamai sun fara wato yin fatawa akan yanayin da za a tsinci kai a cikin watan azumi. Amma muna roƙon Allah ya sauƙaƙa mana wannan yanayi kafin zuwan azumi. Muna roƙon Allah ya yi mana wannan musifa kafin zuwan azumi. Allah ya kawo sauƙinta kafin zuwa azumi. Amma wasu sun fara tunanin, to idan watan azumi ya zo kuma ana cikin wannan yanayi da aka ce ana buƙatar a sha ruwa da yawa, ana buƙatar a yi nisa daga cakuɗa da jama'a, sannan kuma ana buƙatar a yi azumi aƙalla awa 15 zuwa 14 a wasu wuraren, sannan kuma ga yanayi na talauci da rashi, to ya za a yi in an tsinci kai a wannan yanayi? To farko sun yi addu'a cewa Allah ya yaye mana mu shiga azumi cikin alkhairi, cikin nasara. Allah ya yaye zafin gari, ya raba, ya rage zafin talauci, ya kuma ɗauke wannan musifa da ta addabi duniya baki ɗaya. Don an shiga yanayin, akwai fatoyi da malamai suka fara yi akan shi kan kansa azumin ga waɗanda ba za su iya ba, da kuma fatawa ta biyu na cewa waɗanda suke tara kuɗi domin su je umara, idan har ba a ba da damar ƙofan zuwa umara ba, to su sarrafa wannan dukiya wajen siyan kayan abinci su rabawa talakawa. Shi ma kamar ka je umaran ne, domin yin umara a cikin watan Ramadana daidai take da kamar kun yi haji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Asalin falalar zuwan wato yin umara kenan a cikin watan azumi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je aikin haji ya dawo, sai ya tarar da wata mata, ita bata samu damar zuwa aikin haji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sai annabi ya tsaya bakin gonarta ya ce, ya ke wance, ya na yi shela jama'a su zo mu tafi aikin haji, ke ko baki samu damar zuwa ba? Ta ce, ya Rasulallah, raƙumi guda biyu muke da shi, da ni da mijina da ɗana. Ɗaya raƙumin shi ake hawa, ɗaya raƙumin kuma shi muke baruwa da shi da aikin gona. To idan mu uku muka tafi aikin haji baki ɗaya, na farko dai raƙumi ɗaya ba zai iya ɗaukar mu uku ba, sannan ko ba wanda zai tsaya ya kulan mana da aikinmu na gona. Don haka ni sai na haƙura da mijina da ɗana, su sai suka tafi aikin haji tare da kai. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, to idan azumi ya zo ki je ki umara a cikin watan Ramadana, domin yin umara a cikin watan Ramadana daidai take da aikin haji a wajen lada. Ba wai ta sauke maka na farilla ba ne, a'a, ladan da za a ba wanda ya aikin haji irinsa gaba ɗaya za a tattaro a ba wanda ya umara a cikin watan Ramadana. A wata ruwayan ya ce yin azumi, yin umara a cikin watan Ramadana kamar kayi haji ne tare da ni, kamar an yi haji ne tare da ni. Wannan shi yasa jama'a suke tara kuɗi su biya wa kansu, su biya wa wasu ma, domin a je a cika wannan guri, a yi ibada, a yi itikafi, a yi ƙiyamun laili, a kuma wato yi sallolin farilla, wanda kowace sallah ɗaya a harami daidai take da sallah 100,000 a wani guri. Idan kai awa 24 a cikin harami, kai azahar, kai la'asar, kai magariba, kai isha, kai asuba a harami, to wanda yake wata ƙasa a duniya sai ya shekara 200 yana sallah bai kamo ka ba. To wannan yasa ko nawa ka kashe ka je kai umara ba kai asara ba, ko nawa ka kashe ka je Madina ba kai asara ba, ko nawa ka kashe ka je Maka ba kai asara ba, domin abin da ka samu da za a nuna maka shi da ido, za ka ga kowane kuɗi ba zai maka tsada ka je Maka ka je Madina. To amma idan aka ce to kuma babu hanyar zuwa Maka da Madina, ko an sa wani adadi ɗan kaɗan saboda a samu sauƙin kiyaye yanayi a gurin, to wannan kuɗi da ka tara wanda za ka Je ka biya kuɗin jirgi da kuɗin hotel da sauransu, to sai ka sai shinkafa, ka sai masara, ka sai ganyen shayi, ka sai wake, ka sai gero, ka rabawa talakawa. Shine manzon Allah ya ce aikin da Allah ya fi so, ka cusa ma mutum farin ciki. Cusa masa farin ciki ya ce ta hanya uku: ka ɗunkuɗe masa baƙin ciki ɗin, yana cin wani baƙin ciki ka tunkuɗe masa, ko kuma ana bin sa bashi ka biya masa, ko kuma yana jin yunwa ka bashi abin da zai ci. Don haka mu yi amfani da wannan dama. Babu wani aiki da Allah yake so a lokacin da aka takura aka shiga tsanani irin aikin sadaka da aikin jin kai. Akwai wani tabi'i ana kiransa Qaisu bin Sa'ad bin Ubada. Mutum ne mai alherin gaske, kullum a cikin kyauta yake. Saboda yawan kyautarsa jama'an su gan shi kunyarsa suke ji, sai su ce ba mu bashi. Ya baka yau, ya baka gobe, to in ka zo jibi sai kunya ta kama ka, ka kasa tambaya, sai ka ce ka zo a baka bashi. To sai ɗauki bashin ya baka. Sai zama kusan duk mutanen da suke area ya ba su bashi. To nan sai kwanta rashin lafiya, sai ya ga ba wanda ya zo duba shi. Sai ce lafiya, na ga na kwanta rashin lafiya, duk makota ba wanda ya zo duba ni. Aka ce ai duk bashi kake bin su, kowa kunyar ka yake ji ya zo kanka ce masa ina kuɗi na. Sai ya ce a yi shela da asuba a masallaci cewa duk wanda Qaisu bin Sa'ad bin Ubada yake bi bashi ya yafe masa. Ai da aka fara ziyartarsa sai da aka karya masa ƙofar gida. Sai da aka karya masa ƙofar gida saboda yawan masu zuwa duba shi, saboda wannan alheri da yake wa mutane. To a wannan lokaci ya kamata jama'a kowa ya duba aljihunsa, ya duba akawun ɗinsa. Wasu suna da dama, wasu ba su da dama, wasu na da hali, wasu ba su da hali, wasu na da abin da za su ci, wasu ba su da abin da za su ci. Mutane suna cikin wahala, suna cikin kunci. A irin wannan lokaci da duk wanda Allah ya hore masa hali na ya taimaka wani komai kankantan abin da zai yi. Yanzu wata unguwa suke gaya mu wani bawan Allah ya ce a bincika, yana son ya ba da gudunmawa amma ta 5,000 5,000. Yake son ya ba da gudunmawa ta 5,000 5,000 ga mutum 200. Na nawa kenan? Miliyan 1. Kuma ya ce yana son ya ba da dawa gudunmawa ta 10,000 10,000 ga mutum 100. Nawa kenan? Miliyan 1. Ya ce kuma yana son ya ba da gudunmawa ta 50,000 50,000 ga mutum 20. Nawa kenan? Miliyan 1. Yana son ya ba da gudunmawa ta 100,000 100 ga mutum 10. Nawa kenan? Miliyan 4. To sai ya ce a je a yi selecting a ga wa suka cancanci ɗari ɗari, wa suka cancanci hamsin hamsin, wa suka cancanci goma goma, wa suka cancanci biyar biyar. Irin farin cikin da ya sa wa mutanen yankin da mutanen unguwarsa akan miliyan 4n nan, Allah ne kaɗai ya sani. Allah ne kaɗai ya sani addu'ar da ya sha da irin alherin da jama'a suka yi suka faɗa a kansa sakamakon wannan kuɗi da ya bayar miliyan 4. Wani zai iya ba da 10,000, wani 5,000, wani 1,000. Ka yanzu ko 500 ko ɗari ka ba mutum za ka yana ma godiya. Saboda ka yi amfani da wannan dama wanda Allah ya hore musu wajen ba da gudunmawa. Sannan jama'a suna ta fitar da kuɗi, kuma ita ma ɓangaren gwamnati ya kamata a fito da kuɗin nan na lalita a raba wa mutane. Domin amfanin kuɗin kenan. A yi wa mutane amfani da su, a yi musu abubuwan da za su more rayuwa in sun shiga bala'i, a fito da kuɗin a yaƙi musifar da wannan kuɗin. Sayyidina Umar an yi wata bala'ayyar yunwa a zamaninsa. Ya ce duk abin da ke cikin baitul mali a fito da shi a raba jama'a. Aka fito da shi aka rabar. Sai aka kawo masa abinci da nama, sai ce shi ba zai ci abinci da nama ba dan ya san talakawan da yake mulka ba kowa yake samun nama ba. Aka yi da shi aka ce to aka kana da hali, ce duk da ina da halin ai ni shugabansu ne. Tunda ni shugabansu ne ina cin mai daɗi ba zan san wahalar da suke ciki ba. Ya ƙaurace wannan har sai da ta kai yara ne. Sai da aka aika Amr bin al-As yana gwamna a Masar, aka gaya ma halin da ake ciki, ce ai bai gaya mun ba. Da ya gaya mun halin da ake ciki a Madina, zan sa ai kayan abinci, raƙumin farko yana Madina, raƙumin ƙarshe yana cikin Misra. Haka aka dinga shigo da kayan abinci, aka dinga shigo da kayan abinci lokacin Amr bin al-As. Da haka Allah ya ɗauke mutane musifa saboda sun ba da gudunmawa. Ya Allah muna roƙonka, ga azumi ya gabato, Allah ka tausaya wa bayinka, Allah ka sauƙaƙa mana zafin rana, Allah ka sauƙaƙa mana zafin talauci, Allah ka yaye mana coronavirus. Allah inda bata shiga ba Allah ka tsare kar ta shiga, inda ta shiga Allah ka kawo ta. Allah mun tuba, Allah mun jigata Allah.
Allah ko ya ji ba daɗi, da kafiran da musulmin, da nakan da ba naka ba, da wanda suka yadda da kai da wanda ba su yadda da kai ba, wanda suka ce babu kai ma sun yadda yanzu abin ya fi ƙarfinsu. To Allah ka tausaya mana baki ɗaya. Allah muna roƙonka afuwarka da rahamarka da jin ƙanka da alkhairinka. Allah ka shiga lamarinmu. Allah ba za mu iya ba sai da taimakonka, sai da kiyayewarka, sai da karewarka, sai da kulawarka, sai da maganinka. Allah muna roƙonka ka shiga lamarinmu. Allah ka yaye mana dukkan damuwa, ka yaye mana dukkan bala'i, ka yaye mana fatara, ka yaye mana yunwa, ka yaye mana talauci, ka yaye mana ciwo, ka yaye mana annoba, ka raba mu da dukkan bala'i. اللهم نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم دفع عنا الجهد والجوع والعري وكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. اللهم دفع عنا الجهد والجوع والعري وكشف عنا من البلاء ما لا.